سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. A bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna farin cikin a sake saduwa a wannan masallaci mai albarka mai suna Sheikh Usman bin Fodiyo da ke Rimin Kebe a Ungogo Local Government, jihar Kano, inda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A yau a 9 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 21 ga watan huɗu shekara ta 2021. A jiya mun tsaya a ƙarshen a Suratin Najimi. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, a yau za mu tashi a aya ta farko cikin Suratul Qamar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغني النذر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura a ayoyinta 55, kuma an saukar da ita a Maka. Ya zo a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan sura da kuma Surati Qaf a sallar idin ƙaramar sallah da babbar sallah. Sannan yakan karanta su a wajen manya-manyan tarurruka, ba don komai ba sai don surorin suna ƙunshe da wato bayani akan wato alwa'ad wal wa'id, shine batun azaba da kuma rahama, batun alkawarin azaba da rahama. Sannan kuma suna ɗauke da bayani na fara halitta da kuma wato bayanin tauhidi da dai wato a sauransu, kamar tabbatar da annabta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta su. A aya ta farko, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da labari dangane da wato kusatowar tashin alƙiyama, kamar yadda yake cewa iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Haƙiƙa a sa'a ta kusa, ma'ana alƙiyama ta kusato, kuma wata ya tsage. Wannan ayar kamar ayar da Allah yake cewa ne ata amrullahi fala tasta'jilu. A al'amarin Allah ya zo, saboda haka kada ku yi gaggawa zuwansa. Ko kuma iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Haƙiƙa hisabi ya kusato wa mutane, amma dai su suna cikin gafala, suna kuma ci gaba da bujirewa a dangane da hanyar Allah. An karɓo hadisi daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sabansa khutuba. A wannan khutubar ya yi ta a daidai lokacin da rana take dab da faɗuwa. Abin da ya rage rana ta faɗi ɗan kaɗan ne.
Yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma baqiya min ad-dunya fi ma madha minha illa kama baqiya min yawmikum hadha fi ma madha minhu. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu abin da ya ragowa na duniya idan aka kwatanta shi da abin da ya wuce a baya, sai kamar yadda wato wannan yinin naku ya ragu. Wannan yinin naku da kuke ciki, gwargwadon yadda ya rage, to haka alƙiyama, haka duniya ta rage za ta tashi idan aka kwatanta da shekarun da ta a can baya. Kuma Anas yake cewa a lokacin rana saura ɗan kaɗan ta faɗi, saura abu ɗan kaɗan. Shi yasa wani hadisi Annabi yake cewa bu'ithtu ana wasa'a ka hakaza, an aiko ni ni da wato a alƙiyama kamar haka. Mai ruwayar ya ɗaga ɗan yatsunsa manuniya da kuma na tsakiya, waɗannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka, ya ce tsakanin aiko ni da tashi alƙiyama kamar haka. Saboda haka shi kansa aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta tashin alƙiyama. A kafiran Maka sun nemi manzo sallallahu alaihi wasallam da ya nuna musu wata aya. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya roƙi Allah, sai Allah wato ya tsaga wata, ya zama wata ya tsage gida biyu. Kuma duk sun ga wannan aya ƙiri-ƙiri, amma dai duk da cewa dai sun bijire. To wannan shine wato a Allah saukar da cewa iqtarabati sa'atu, alƙiyama ta kusato, wanshaqqal qamar, kuma wata ya tsage. Ma'ana tun shi wannan tsagewar watan yana daga cikin mu'ujizozi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kallo fota ya rabe gida biyu, wani ɓangaren ya sauka a kan dutse, wani gashi nan dai. Kaga wannan mu'ujiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya roƙi Allah ya nuna wa su waɗannan kafirai ɗin a wata mu'ujiza, amma duk da haka ne ba su yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce wa iya rau ayata yi uridu, idan suka ga wata aya sai su bujiro, wa yaqulu, sai su ce sihirun mustamir, wannan ai tsafi ne dama, wanda wato tsafi ne zartacce, tsafi ne mai tsanani, kawai tsananin tsafi ne. A wannan wato ayoyi guda biyu na farko suna nuna mana kusatowa alƙiyama, cewa alƙiyama dab take da wato ta tashi. A malamai sun karkasa alamomi na tashi alƙiyama zuwa gida uku. Akwai manyan alamomi, akwai ƙanana. Ƙananan su ne daga ciki akwai aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan da ake bayani na tsagewar wata, shi ma alama ce ta tashi alƙiyama. Abin da yasa malamai suka kira su da alamomi ƙanana, saboda sun yi nesa da tashi alƙiyama, tsakankaninsu da alƙiyama akwai nisa. Ba wai don ba su da muhimmanci ba aka ce ƙanana, a saboda nisansu. Kaga su ƙanana su ne waɗanda suka riga suka faru, kama aiko manzo Allah, tsagewar wata, a wato a da'awar annabta ta ƙarya da wasu suka yi, yaƙar kawarijawa da aka yi, da fitowar kawarija, duk wannan kaga alamomi ne ƙanana wanda sun riga sun faru. Akwai alamomi matsakaita wanda sun faru ba su daina faruwa ba, waɗancan sun riga sun faru sun ƙare. Alamomi matsakaita kuma sun faru amma ba su daina faruwa, kamar misali Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin daga cikin alamomin alkiyama za a samu talakawa masu tsananin talauci, masu yawo ba takalmi, masu kiwon dabbobi, suna gasar tsawaita gine-gine. Kaga wannan alama ai ta faru ko? Kuma bata gama faruwa ba, tana ci gaba da faruwa. Kamar abin da ya shafi ga sunan dai irin yawaitar ɓarna, kaga ya faru yana ci gaba da faru. Rashin hukunci da littafin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa cewa innal qur'ana was sultan sayaftariqan, da alƙur'ani da mulki za su raba gari, zai zama babu ruwan mulki da shari'a da littafin Allah. Ga kuma yadda aka yi ganganko a kan al'umman musulmi. Annabi ya ce ta tada'a alaikumul umam, al'ummomin kafirai za su yi ganganko a kanku. Kaga wannan ai mu mun riski wannan alamar. Yanzu al'ummomin kafirai da munafukai sun yi ganganko sai sun ga ba musulmi. Ya faru kuma yana ci gaba da faru. Waɗannan alamomin mu yanzu a zamaninmu suna da yawa, sun fi na can baya, wanda sun faru suna ci gaba da faru. Ga yawaitar kasuwanni, ga yawaitar rowa, ga yanke zumunci, ga rashin kula da haƙƙin maƙota, ga yawaitar rubuce-rubuce. Manzo Allah ba da labarin za a samu yawan rubuce-rubuce a ƙarshen duniya. Ga su nan dai wanda sun faru ba su daina faruwa ba. Sai manyan alamomi waɗanda su kuma suna dab da tashin alƙiyama. A ciki kaga malamai sun ce guda 10 ne, wanda har yanzu ba su faru ba sai dab da alƙiyama. Akwai kisfewa guda uku da za a yi, ɗaya a Sham, ga shi nan dai na manta inda za a yi sauran, amma ɗaya a Sham za a yi. Akwai fitowar Naƙatu Salihu ɗin, akwai fitowar Yajuju, akwai zuwan Mahadi, akwai dawowar Annabi Isa, akwai zuwan wannan hayaƙin, akwai fitowar rana ta yamma. A ga su nan dai alamomi ne wanda daga sun gama faruwa to sai tashin alƙiyama. Kaga su ne malamai suke cewa manyan alamomi saboda me? Suna dab da tashin alƙiyama. To daga cikin alamomin tashin alƙiyama akwai wannan tsagewar wata ɗin. Kuma amfanin wato kawo alamomin tashin alƙiyama shine don farkar da musulmi su sauri su yi aikin da ya kamata. A farkar da musulmi su yi aikin da ya kamata. A farkar da musulmi su yi aikin da ya kamata. Sannan kuma su yi musu shiri. Tunda kaga za ka ga an ce alama kaza za ta faru, to tun yanzu a yi mata shiri. Sannan kuma imani da gaibu, ƙara ƙarfin imani da gaibu, ƙara gaskata manzan Allah sallallahu alaihi saboda zai faɗa abu kuma sai ka ga ya faru. Al'arifi ya yi littafi guda akan alamomin tashi alƙiyama. To saboda haka tsagewar wata yana cikin alama. Aya ta biyu, Ubangiji ya ce idan ma sun ga aya to za su bijire ne su ce tsafi ne kawai. Kaga ai mutanen da a gaban idonku kuna kallo wata ya tsage gida biyu ya koma ya haɗe, kuma ku kuka ce in dai annabi annabin gaskiya ne, in an isa a nuna muku alama, a nuna muku wata mu'ujiza, kuma aka nuna muku kuka gani, kuma sai kuka ce ai tsafi ne. Ka duba fa irin tsaurin kai fa na kafurai, wai sai suka ce wai ai tsafi ne. To shi yasa kamar yadda Ubangiji ya faɗa, su kafurai ko me za ka yi musu, ko me za ka yi musu, ba za ka burge su ba. Duk irin abin da za su ce a yi, to in an yi ma ba za su yi imanin ba, kamar yadda Allah ke cewa law fatahna alaihim baban minas sama'i lazallu fihi ya'rijun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun.
Da a ce za mu buɗe musu ƙofar sama, ya zamto sun hau haccan sama, su hau haccan sama fa, da sun ce inna ma sukkirat absaru, da sun ce kai rufa'ida aka yi mana, wallahi wallahi ba sama muka hawo ba, kawai rufa'ida ne. Ku ce kai ba ma haka ba fa, kawai ma tsafe ma aka yi. Kaga mutanen da ba za su imani da haka ba, dama tsagewar watawa ba su yarda da shi. Shi yasa su kafirai saboda tsaurin kansu babu abin da mutum zai yi su imani, babu kuma abin da wani musulmi zai yi wai su soka, wai su sassauta ma, wai su kaza, a babu. Yasa za ka ga a zamantakewarmu da kafirai, su shugabanninmu kullum abin da suke so shine su faranta wa kafirai rai, wai su yarda da su. Sai su gama wulaƙantar da jama'a su, su rungumi kafirai, ƙarshe kuma sai su wato gaba ɗaya sai su ruguza su gaba ɗaya, ba za ka ga sun sassauta ba. Shi yasa za ka ga duk abin da kullum abin da suke shi ne su yi ƙoƙarin kawo wa musulmi matsala, su yi ƙoƙarin takala da tsokana. Mu kuma sai dai mai kariyar kai, kariyar kan ma ba ma daɗewa muna. Saboda haka ba yadda za a yi kafirai su gamsu da mutum. Kaga kamar wannan mas'alar ta Fantamu, wanda kaga duk wanda za ka ji suna magana a kan abin arna ne, saboda malamin addini ne. Kuma a tarihi tunda Najeriya ta zama bamagujiya, Bature ya zo ya sa ta yi ridda bayan Shehu Ɗan Fodiyo ya ɗora ta a kan addini. To an ce tun daga nan ba a taɓa yin wani minista, wannan majalisar zartarwa ba a taɓa samun malami ba, musamman mahaddaci Alkur'ani, sai wannan kara. To ko ma dai meye matsalarsa, ko ma me ake kallo, kaga ai mu musulmi kai tsaye za mu ɗauka kawai yaƙar mu ake. Ko ma dai waye shi, alal aƙalli malamin addini ne, mun fi kusa da shi. Ko ma ɗan iska ne ba malamin addini ba, to ya kamata a ce musulmi sun ba shi kariya saboda wato mayarwa da Kiristoci martani. Amma suna ta surutu a cire shi, a yi waye, ɗan ta'adda ne. Kaga ai ya kamata shi kuma ba lallaɓar su zai yi, ya ce ai direbansa ma Kirista ne waye, ya ce an yi ɗin. Ai wannan shine zamantakewar kafiran Najeriya. In suka ce eh kayi, eh an yi ɗin, sai me? Ba shi kenan ba. Amma in kana lallaɓa su, ai ka ba su hanya. Ba su da mutunci Kiristocin Najeriya, ai hanya ma ka ba su. Yanzu El Rufa'i mai da ya musu abin da ya musu, mai suka iya yi kuma? Saboda haka ba su da abin da za su iya yi, amma mutanenmu ya su riƙa tsoronsu. Su waye su? Amma sai a riƙa tsoronsu ana lallaɓa su. Kaga ya kamata a ce malamai da ƙungiyoyin addini su ma su fito su mayar musu da martani, don sun sa shi a gaba ne saboda maganan musulunci. Amma 'yan iska nawa aka yi, 'yan Niger Delta ɗin nan wanda suka ci amanan Najeriya, 'yan wannan Biyafara ɗin waye, wanda a ƙa'ida waɗannan kama su za a musu hukunci, sun ci amanan Najeriya, har tuta suke kafawa wacce wato saɓanin ta Najeriya. Amma me aka yi musu? Ba ɗaure musu gindi ma ake yi ba. Me ba su yi ba? Wacce irin magana ce fasto fasto ba sa yi, magana wacce za ta jawo tashin hankali? Ba abin da ba sa faɗa. Amma an shi yanzu Osinbajo da yake mataimakin shugaban ƙasa, me yasa ba su ce a cire shi ba?
Saboda arne ne ɗan uwansu, amma sun sa malamin addini a gaba. Ai kaga ya kamata a ce musulmi su ma suna mai da martani, kuma ya kamata a ce mu za mu wato ba su aiki, ba wai su za su ba mu aiki. Amma kullum sai dai su fito da fitina, kuma mu mi ta kariyar kai, mi ta rara gefe, wanda wannan wallahi ba zai kai mu. Ai yanzu duniya ta zama duniyar kawai a taɓa ka karama sai a ƙyale ka. Amma duniyar wai ka lallaɓi duniyar yanzu, ai kamar wani Bayahude ne ya rubuta wani littafi mai suna The Revolt, ma'ana tawaye. A ciki yake cewa duniya ba ta girmama ka don haƙurinka ko don son zaman lafiyarka. Duniya tana girmama ka ne in ya zamto ta buga da kai ta barka. To haka duniyar yau take. Saboda haka da yadda suke cewa ai yayi magana ta ta'addanci ta nuna goyon bayan Alƙa'ida, sai ya ce ya yi ɗin ba ra'ayinsa ba ne, ba shi kenan ba. Daga nan kuma sai me? Su ba 'yan ta'addan ba ne? To saboda haka tun da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan mu'ujiza ta tsagewar wata, amma kafirai ba su yadda, to me za a yi kuma su yadda? To shine sai Ubangiji yake cewa wa kaddabu, sun ƙaryata, ma'ana sun ƙaryata manzanmu sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo musu da shi na wahayi. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma sun bi soye-soyen zuciyarsu. Wa kullu amrin mustaqir, kowanne al'amari matabbaci ne na alkhairi ko kuma na shari. Kowanne matabbaci ne ga mai yinsa. Idan alkhairi mutum ya aikata, to alkhairi ne zai biyo baya, Allah zai sa shi a aljanna. Idan kuma shari ya aikata, to shari ne zai biyo baya, Allah zai sa shi a wuta. Shine ma'ana wa kullu amrin mustaqir. Yace wa laqad ja'ahum min al-anba'i, haƙiƙa wato wani abu daga cikin labaran al'ummomin da suka gabata sun zo musu, ya zo musu. Al'ummomin da suka gabata, yadda suka ƙaryata manzanni, yadda Allah ya halakar da su, ya zo musu, sun san da shi. Ma fihi muzdajar, labarin da yake akwai abin tsawatarwa a cikinsu. Labarin al'ummomin da suka gabata, wanda labarin yana ɗauke da wato wani abu na tsawatarwa, yana ɗauke da wani abu na gargaɗi wanda bai kamata a ce sun ci gaba da dogewa a cikin kafircinsu ba. Shine Ubangiji Subhanahu wa ta'ala sai ya ce hikimatun baliga, wato abin da ya zo musu na labaran al'ummomin da suka gabata ɗin hikima ce, wato matuƙar hikima, hikima ce wato cikakkiya. Fama tugunin nudur, amma dai abubuwa na gargaɗi ba za su wadatar da su kafirai ba. Abubuwan da ya zo musu na labaran al'ummomin da suka gabata na gargaɗi ba za su wadatar da su ba, ba za su sa su rankwafa ba, a sakamakon sun bi soye-soyen zuciyarsu. To shine sai Ubangiji.
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah subhanahu wa ta'ala Yake cewa fatawalla anhum yawma yad'u da'i, ka kauda kai ga barinsu a yawma yad'u, kuma wato ka tunatar da su yawma yad'u da'i, ranar da wato mai kira zai yi kira, ila shay'in nukur, zuwa wani abu wanda yake abin ƙyama. Ma'ana saboda fatawalla anhum, saboda wannan bijirewar da suka ma da ƙaryata ka da suka yi, ka kau da kai ga barinsu, ka rabu da su. Amma dai ka tunatar da su ranar da mai kira zai yi kira zuwa wani abu wanda yake nukur, abin ƙyama. Shine kaga a ranar alƙiyama kenan, wanda wato za a kira su zuwa ga hisabi. To za a kira su ranar alƙiyama zuwa ga hisabi. Ai gara ka tsaye da shi a kunna ta, ka tsaye da shi. Yake cewa ranar da mai kira zai yi kira zuwa wani abu abun ƙyama. Abun ƙyama a nan shine hisabi da za a yi musu a ranar alƙiyama. Shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce ku sha'ana absaruhum, a idanuwansu suna masu wato ƙasƙanci. Za ka ga idanuwansu a ranar. Abin da ya sa Ubangiji ya kawo misali da idanuwa shine su ne za su nuna alama, su ne gurin da ta su ake gane alamar mutum yana cikin ƙasƙanci da kunyata. Amma abin da ake nufi, dukkanin ma gangar jikinsu za ta zama cikin tsoro, cikin wato ƙasƙanci. Yakhrujuna min al-ajdas, suna fita daga cikin ƙaburbura, ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce wasu fari ne waɗanda suka taso haka suke yaɗuwa, suke warwatsuwa a gurare saboda yawansu da kuma rarrabuwarsu. Wannan shine yanayin da mutane za su tashi a ranar alƙiyama. Za su tashi kaman wasu fari. Yauma yana ce alƙari'atu malƙari'a ma adraka malƙari'a yauma yakunu nasu kal farashil mabthuth, ranar da mutane za su zama kaman wasu fari ne haka, kaman wasu fari ne da aka, wato yadda za ka ga fari suna tashi ɗin, irin sun taho, kamar akwai garuruwan da in ka je inda suke da musiba ta fari, za ka ga yadda suke yo rindina suna tashi, gashi kuma a guje za ka gansu. To haka mutane za su tashi a ranar alƙiyama. Mutum yana tashi daga ƙabarinsa sai ka ga ya tafi a guje. To haka mutane za su yi a ranar alƙiyama. Shi ne Allah ce ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce wasu fari ne da suke tashi suke yaɗuwa haka. Muhti'ina ila da, suna masu gaggawa zuwa wannan mai kiran. Wannan mai kiran shine Allah. Allah subhanahu wata'ala shi ya tashe su, shi ya kira su. To za ka ga suna tafiya da sauri, mutum yana tashi za ka ga ya tafi a guje. Shi ne yake cewa ƙulul kafiruna, kafirai za su riƙa cewa hada yawmun asir, wannan rana ce mai wahala, rana ce mai tsananin wahala, rana ce mai ƙunci. Kafirai ne kaɗai za su faɗa haka, amma ban da muminai. Su muminai ba su faɗa haka ba, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala Ya tabbatar wato a ayoyi daban-daban. To saboda haka waɗannan ayoyi wato ayoyi ne da suke koyar da mu darasi. Na farko shine tabbatar da aƙidar tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama tabbas ne zai faru. Sai ambatan alamomin tashin alƙiyama, sai kuma wato yadda kafirai suke da wato dagewa da dogewa wajen bin son zuciyarsu. Wannan shine kaɗan daga cikin darussan da za mu ɗauka a cikin wannan ayoyin da muka karanta a baya. Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake cewa fa kazzabu, yake cewa kazzabat qablahum qaumu Nuhin, kafin zuwansu mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzo, ma'ana sun ƙaryata Annabi Nuhu. Fa kadzabu abdana, saboda haka suka ƙaryata bawanmu shine Annabi Nuhu. Wa qalu majnunun, kuma ba ma ƙaryatawar kaɗai suka yi ba, sai suka ce ai shi mahaukaci ne, wazdujira. Saboda haka suka yi ta wato hantararsa da tsawatar da shi ta hanyar zagi da ɓatanci gare shi, shine wazdujur. Kaga bayan ƙin yin imani da suka yi da shi, kuma sai suka ce ma mahaukaci ne. Sannan suka yi ƙoƙarin tsawatar da shi da kyararsa da zagi da sauransu. Sun gaya masa miyagun maganganu. Fada'a rabbahu, shi kuma sai ya kira Ubangijinsa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر. تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر.
Allah Subhanahu wa Ta'ala a nan yana ba da labarin Annabi Nuhu ne don rarrashi ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ƙaryatawa da manzanni suka yi masa. Shi ne yake cewa ai kafin su ma mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi. Ka san shi abu na takaici, abu mummuna, idan kai kaɗai ya shafa sai ka fi jin ciwo. Amma in ka ji in ban da kai ma an yi wa wani sama da kai, to za ka ɗan ji sauƙi haka. To shi ne Allah yake rarrashin su yake cewa to ai kafin su ma mutanen Annabi Nuhu, kafin su zuwan su Ƙuraishawa sun ƙaryata shi, kuma sun ƙaryata bawanmu shine Nuhu, suka ce ai mahaukaci ne, wazdujira, kuma wato sun hantare shi, sun cutar da shi ta hanyar faɗar maganganu. Fada'a rabbahu, shi kuma da ya ga haka, ya ga ba za su yi imani ba, sai addu'a ya kira Ubangijinsa ya ce anni maghlubun, ya Ubangiji ni fa an rinjaye ni, fantasir, saboda haka ka taimaka ka kawo ɗauki. Saboda haka sai Allah ya ansa addu'arsa. Ya ce fa fatahna abwaba samai, saboda haka sai muka buɗe ƙofofin sama bima'in munhamir, da ruwa wanda yake mai tsananin zubowa. Wa fajjarnal arda uyunan, ƙasa ma sai muka kyakketa ta, ta fito da idanuwan ruwa. Faltaqal ma'u, Saboda haka da ruwan sama da na ƙasa sai suka haɗu. Ala amrin qad qudir, akan wani al'amari da dama can an riga an ƙaddara shi. Dama can an riga an ƙaddara cewa su waɗannan al'ummar za a halakar da su da ruwan tufana. Kaga kenan dole ruwa ya yawa, ga ruwan sama ga na ƙasa duka sun haɗu. Kuma wannan sai ke nuna mana duk abin da kaga ya faru, ya faru ne bisa ƙaddara. Shi yasa ya ce ala amrin qad qudir, akan wani al'amari da dama can an riga an ƙaddara faruwarsu. To duk abin da kaga ya faru ƙaddara ce, dama can Ubangiji ya ƙaddara zai faru, ya rubuta a Lauhul Mahfuz, ya san zai faru. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Ubangiji ya ce sai muka ɗauki Annabi Nuhu, ma'ana shi da mutanensa, ala zati alwahin, akan ma'abociyar alwahin filankai kamar na katako ko alluna, filankai na katako dai da ake yin abu da shi, wadusur da kuma ƙusoshi. Kaga jirgin ruwa kenan. Wannan hikima ce ta magana, mutum maimakon a ce wa hamalnahu ala, wato me muka ɗauke shi ala jariyatin akan jirgin, sai aka ce zati alwahin wa dusur, akan wato wata aba da take da fulankai da kuma ƙusoshi. Dama ai da wannan ake haɗa jirgin, ake ƙera jirgin ruwa ko musamman na katako, ga ƙusoshi ga fulankai. To kaga wannan shi ke nuna ashe annabawa, a amincin Allah tabbata a gare su, kusan wato abubuwa na ci gaban duniya za ka ga su suke fara yin su. Ka duba fa da katako da ƙusoshi tun a lokacin Annabi Nuhu ya yi yadda zai sassaƙa fulankai da zai haɗa jirgin ruwan da kuma ƙusoshi da zai buga ya haɗa wannan da wannan ƙusoshin su riƙe su. Kaga da can ma akwai ci gaba na rayuwa, kuma annabawa su Ubangiji ya ba wa ci gaban rayuwa kuma suka zo suka koyar da mutane. Idan ka bibiyi abubuwa daban-daban za ka ga da yawa annabawa ne suka fara yi. Misali kaga ƙira ba Annabi Dauda ne ya fara yi ba, a sarrafa ƙarfe. Za ka ga abubuwa da yawa, sana'o'i da sauransu, annabawa ne suka fara yi. Saboda haka ya ce tajri bi a'yunina, wannan jirgin ruwan tana wato gudana, tana gudu a ƙarƙashin kulawarmu. Jaza'an liman kana kufir, wannan sakamako ne na wanda aka kafirce, shine Annabi Nuhu. Wannan abin da aka yi na halakar da jama'arsa, to shi sakamako ne gare shi. Ya ce walaƙad tarakna minha aya, walaƙad taraknaha aya. Haƙiƙa mun bar wancan aikin da muka yi na halakar da mutanen Annabi Nuhu da limar da su a ruwa, mun bar shi ya zama aya. Fa hal min muddakir, ko akwai mai ɗaukan izina, akwai wanda zai yi nazari na ƙissar Annabi Nuhu ya ɗauki darasi da izina? To shine sai yake cewar fa kaifa kana azabi wa nuzur. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, haqiqa.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Haƙiƙa mun sauƙaƙe ƙur'ani lizzikir saboda ambato, fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai yi wato ambato ta hanyar Alƙur'ani? Akwai mai tunani wanda zai karanta Alƙur'ani ya nazarin saƙon da ke cikinsa? Ma'ana kaga a nan Ubangiji yana nuna mana cewa an saukar da Alƙur'ani, an sauƙaƙe karatunsa saboda masu karantawa. Shi Alƙur'ani idan wato kana da hazaƙa a ciki, to kana tare da manya-manyan mala'iku. Amma da yake wato ciccija, yake daƙirewa, yake karanta shi da ƙyar, to shi yana da lada biyu. To Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani domin a ji sauƙin wato ambato, a ji sauƙin karanta shi. Waɗannan ayoyi da muka gama karanta na farko suna a rarrashin manzan Allah, suna rarrashi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai gargaɗin Ƙuraishawa bisa wato a kafirtawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke. Sannan sai tabbatar da wato cewa ɗufana wani abu ne da ya faru ya tabbata. Sannan kuma sai yadda Ubangiji ya fifita al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar sauƙaƙe mata karatun Alƙur'ani. Yanzu idan ka ɗauko wani littafin kana karanta, za ka ga yana da wahala, musamman wahalar haddacewa, kuma ba za ka ji daɗi kamar yadda za ka karanta Alƙur'ani. Amma tunda wato Allah subhanahu wa ta'ala fifita al'umma Annabi Muhammad, sai sauƙaƙe musu Alƙur'ani saboda a samu masu karantawa, masu kuma haddace shi. Kaga wannan ni'ima ce da Ubangiji ya yi mana. To waɗannan ayoyin shine, wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke koyar da mu. Kuma insha Allahu za mu tsaya a nan, sati a gobe za mu ci gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda na faɗa na daidai, Allah ba mu sakamakonsa, na kuskure Allah ya fi. A jiya mun ansa wata tambaya wanda na manta, akwai ƙarin bayanin da ban yi ba, shine na yi bayani akan ƙasar kafirci da ta musulunci da bambance-bambancensu. To abin da na manta ban faɗa ba shine ko da an ce wata ƙasa ƙasar kafirci, in dai musulmi ne a cikin ƙasar, to bai halatta kuma a ce an halatta jininsu, kamar yadda wasu ƙungiyoyi da sunan da'awar addini suka halatta jinin musulmi saboda ƙasashen da suke rayuwa ba ƙasar musulunci ba. Abin da malamai suka nunar mana, idan muka tsinci kanmu a irin wannan yanayin, islahi zami, tashi zami mai fafutukar gyara, ba wai su musulmi za a yanke hukunci a halatta jininsu. Ai kaga shi ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake ce mana: "Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban." Musulunci ya fara yana baƙo kuma zai koma baƙo. Sai Annabi ya ce: "Faɗuba lil guraba", aljanna ta yi daɗi ga baƙi. Sahabbai suka ce: "Wa mal guraba ya Rasulallah, su waye baƙi?" Sai ce: "Allazina yaslihuna iza fasada nas", su ne masu gyara kansu in mutane suka ɓaci. A wata ruwayar: "Allazina yuslihuna ma afsada nas", su ne masu gyara abun da mutane suka ɓata. Kaga wannan hadisin ya nuna ko da mutum ya tsinci kansa a irin waɗannan ƙasashen da ba sa aiki da littafin Allah, ba halatta jinin musulmi zai ba, tunda duk musulmi ne, tashi zai yi aikin gyara kamar Annabi Musa. Ai kaga malamai sun tabbatar da cewa lokacin da aka aiko shi, Banu Isra'ila ai musulmi ne. Ƙibɗawa ne ƙabilar Fir'auna ba musulmi ba, amma su Banu Isra'ila ƙabilarsa musulmi ne. Saboda haka shi Annabi Musa zuwatar da su da musuluncinsu. Abin da kawai ya yi gyara, saboda sun kakkauce, sun yi watsi da wasu aiki da wasu dokokin addini da sauransu. Abin da ya kawai tashi ya yi aikin fafutukar gyara da 'yanto Banu Isra'il. To saboda haka wannan shine ƙarin bayanin da ban yi ba.
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.